Eh, lallai wannan sinadarin zai iya ceton rayuwarka. Wannan wani sinadari ne, sannan menene amfanin shi, sannan kuma meye ƙarancinsa ko rashinsa zai iya jawowa ga lafiyarka? Ka kasance da mu a cikin wannan bidiyon domin jin waɗannan bayanan. Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jari TV. Ni ne Musab Hassan, wannan shine account ɗina na Instagram ga wanda yake so ya bibiye ni a can. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, ka danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar like don ba mu ƙarfin gwiwa. Wannan sinadari ba kowane sinadari ba ne face sinadarin vitamin D. Na san wasu daga cikin ku sun taɓa jin sa, wasu kuma ba lallai idan sun taɓa jin sa ba. A ina ake samun wannan sinadari? To wannan sinadarin cikin ikon Allah ana samun shi a cikin hasken rana. Eh, tabbas a cikin hasken rana aka fi samun wannan sinadarin. A yayin da ka shiga cikin rana, rana ta shiga jikinka, ta taɓa jikinka, a wannan lokacin ne wannan sinadarin yake shiga jikinka, sannan kuma daga nan ya tashi ya tafi zuwa sassan jikinka domin ya gudanar da ayyukan da yake gudanarwa a jikin ɗan adam. Bayan hasken rana, akan iya samun wannan sinadarin a cikin nau'uka na abinci kamar irin su kifi, nama, ƙwai da dai sauransu. Sai dai a wasu lokutan ba mu fiye shiga cikin rana ba, sannan kuma ba mu fiye cin irin nau'ukan abincin da suke ɗauke da wannan sinadari ba. Wannan shi yake jawo ƙarancin wannan sinadari a jikin ɗan adam. Menene amfanin wannan sinadarin wanda ƙarancinsa yake jawo matsala a jikin ɗan adam? Wannan sinadari yana da amfanunnuka da dama ga lafiyarka. Mafi muhimmanci daga cikinsu su ne, wannan sinadari na vitamin D yana taimakawa wajen daidaita sinadarin calcium a jikin ɗan adam. Sinadarin calcium sinadari ne mai matuƙar muhimmanci wanda shi ne yake taimakawa wajen gina ƙashin ɗan adam, sannan kuma ya ƙara ƙarfin ƙashin ɗan adam. Ƙarancin wannan sinadari a wannan ɓangaren kan iya haddasa zagwanyewar ƙashi wadda kan iya jawo karaya. Baya ga haka, wannan sinadari na vitamin D yana da matuƙar muhimmanci wajen inganta garkuwar jikin ɗan adam. Garkuwar jikinmu ita ce take yaƙi da ƙwayoyin cututtukan da suka shigo jikinmu. Sinadarin vitamin D yana inganta garkuwar jiki sannan ya kare afkuwar cututtuka da dama, musamman cututtukan da suka shafi magudanar numfashi. Wannan su ne irin su cututtukan mura da kuma wannan annobar da muke ciki. Haka kuma sinadarin vitamin D yana taimakawa wajen kare cututtukan zuciya, sannan kuma yana taimakawa wajen kare ciwon suga da kuma cutar hawan jini. Kamar yadda na faɗa a baya, ƙarancin wannan sinadari yakan iya haddasa karaya, haka kuma yakan iya haddasa wasu matsalolin. Daga cikin matsalolin da yake iya haddasawa musamman ga masu cutar asma shine yakan iya ta'azzara wannan cuta ta asma. Saboda haka in kana da cutar asma, ya kamata ka dinga samun sinadarin vitamin D isasshe a jikinka. Bincike ya alaƙanta ƙarancin sinadarin vitamin D da ciwon daji. Saboda haka ya kamata dukkanmu mu kasance muna samun sinadarin vitamin D cikakke domin kaucewa wannan cuta ta ciwon daji. To ta yaya ne kuma za ka san cewa kana da ƙarancin sinadarin vitamin D a jikinka? Hanya mafi inganci da ake gane ƙarancin sinadarin vitamin D a jikin mutum ita ce hanyar gwaji. Akan gwada yawan sinadarin vitamin D a jikin ɗan adam a gano cewa shin yana daidai yadda ake so ne ko kuma ya yi ƙasa. Sannan kuma akwai wasu alamomi irin su jin gajiya da dai sauransu. Idan ya kasance sinadarin vitamin D ya yi ƙasa a jikin mutum bayan ya bi hanyoyin da muka faɗa, wato ya kasance yana shiga cikin rana yadda ya kamata, sannan kuma yana cin nau'ukan abinci waɗanda suke ɗauke da wannan sinadari sosai, sannan kuma akwai magani, ko in ce akwai wannan sinadari da ake sayar da shi a kemis kemis wanda likita zai iya rubuta maka ka ringa sha domin sinadarin vitamin D a jikinka ya dawo yadda ya kamata. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Ina fata kun ƙaru da wannan bidiyon. Kada ku manta ku danna alamar like, sannan kuma ku sharing da 'yan uwa da abokan arziki domin al'ummar musulmi ta amfana. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.